نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da watan Zulqa'ida, da ga wata yau Zulqa'ida, 12 ga watan Zulqa'ida, wato watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 27 ne ko ga watan biyu shekara ta 1999, dan buɗe darasinmu na farko a wannan masallaci mai albarka a nan titin Ungwagwaro a nan kanan mu ta Dabo, dan buɗe darasinmu na farko a cikin littafin Riyadus Salihin. Littafin Riyadus Salihin littafi ne wallafar shehun malami al-Imam al-Allama Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi fice a fagen ilimi daban-daban kamar ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin fikihu da sauran ɓangarorin ilimi na addinin musulunci. Wannan bawan Allah an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 631, wato bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, a wani gari da ake kira Hauran, kudu da birnin Damascus, can ƙasar Syria a yau. Kamar yadda na faɗa, ya yi fice a fagen ilimi daban-daban, kuma ya yi wallafa a littattafai daban-daban. Kaɗan daga cikin littattafansa akwai sharhin da yawa littafin Sahihu Muslim na Imam Nawawi. Baya da haka akwai littafin Al-Majmu', sharhi na littafin Al-Muhazzab, wanda yake kunshe da bayanai kan fiqhu a cikin mazhabar Imam Shafi'i da sauran mazhabobi na malaman sunna, kamar littafin Rawdatul Talibin, kamar littafin Riyadus Salihin, magana akai, kamar kuma littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya, wato littafin Arba'un Hadith, kamar kuma littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. Wato yayi fice a fagen ilimi daban-daban kamar yadda littattafansa suka nuna. Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwar Imam Nawawi hijira ta 676 daidai. A wannan lokaci duka duka shekarunsa a duniya ba su wuce 45 ba. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarsa ta hanyar ilimi mai albarka. To wannan ɗaya ne daga cikin littattafansa. Littafin Riyadus Salihin littafi ne da ya ƙunshi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a babuka na koyar da mu'amala, a babuka na koyar da halayya, dan tace halayen mutane daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawan hali. Mummunan hali kamar rowa, kishiyarsa kyauta, kamar tsoro, kishiyarsa jaruntaka, kamar riya, kishiyarsa ikhlasi, kamar ayyuka na sako, kishiyarsu tuba da ayyukan da'a. Imam Nawawi ya wallafa wannan littafi ne don saboda waɗannan babukan, kamar yadda bayani zai zo cikin littafin filla filla daki daki. Kai tsaye za mu shiga cikin mukaddimar littafin. Bayan ya bismillah sai alhamdulillahi alwahid alqahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawi al-albab wal i'tibar. Ma'ana yabo ya tabbata ga Allah al-wahid al-qahhar, kadaitacce wanda yake mai rinjaye cikin al'amuransa, mukawwirin laili ala nahar, shi Allah ta'ala shine wanda yake wato ainihin akan yini.
Tazkiratan li ulil qulubi wal absar. Ubangiji ta'ala ya kaddara lulluɓe hasken rana da duhun dare dan saboda tunatarwa ga ma'abuta zukata, tunatarwa ga ma'abuta basira. Wa tazkiratan li dhawil albab wal itibar, domin wayar da kai ga dukkan ma'abuta hankula, ma'abuta lura. Allazi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar. Ubangiji ta'ala shine wanda yake farkar da waɗansu zababbu cikin bayansa, fazahadahum fi hadhihi ad-dar, ya sanya su suka zanto masu zuhudu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Abinda ake nufi da zuhudu ba wai gudun abin da Allah ya halatta ba, a'a, wadatuwa da abin da yake dolan rayuwa ba tare da kutsa kai ko shagalta cikin abin da yake nafilar rayuwa ba. Kada a ce zuhudu mutum ya ɗauka shine ya nisanci mai daɗi ta fuskar abinci ko mai daɗi ta fuskar sha ko kyakkyawa ta fuskar tufafi. Nisantar waɗannan ba shine zuhudu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son turare, yana son nama akuya, yana son zuma sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya yi tafiya akan rakumi dan shine mafi ingancin kayan safara daga gari zuwa gari a zamaninsa. Bai sai ba zan tafi ba akan rakumi, bari in tafi a ƙasa dan zuhudu ko dan gudun duniya. Amma abin da ake nufi da zuhudu shine abin da ka samu na halal kar ya shagaltar da kai. Lalle kai ƙoƙarin neman halal ɗinka, amma idan ka samu dolan rayuwa to nafilar rayuwa ko ba tilas ba ne ba. Wannan shine zuhudu. Wa tagalahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkar. Ubangiji ta'ala ya shagaltar da bayansa na gari wajen muraqaba ta sa, shine kiyaye dokarsa da taka tsantsan wajen maganganunsa da ayyukansu, da kuma dimantar tunani kan dukkan abin da suke faɗa ko suke aiwatarwa, cewa wani irin sakamako zai biyo baya a gobe kiyama. Wa mulazamatul itti'az wal iddikar, kuma Allah ya datar da su wajen lizimtar sauraron wa'azi, wajen lizimtar tintintini. Wa waffaqahum lid-dabi fi ta'atihi wa ta'aqqub li daril qarar, kuma Ubangiji ya datar da su, yayi musu gamdakatar dan saboda lizimta akan yi masa da'a da kuma yin tattali lidaril qarar, domin gida na dindindin shine gidan lahira. Wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawa, kuma Allah ya datar da su suka zanto masu taka tsantsan da kaucewa dukkan abin da zai fusatar da Ubangiji, abin da zai iya wajabtar da shiga cikin gidan halaka shine gidan wuta, Allah ya kare mu. Wal muhafazati ala zalika, kuma Allah ya datar da su suka zanto masu kiyayewa kan wannan tsari, ma'a taghayyul ahwali wal atwar, tare da canjuwar hali ko canjuwar yanayi. Ma'ana lokacin da suke cikin fushi maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah, lokacin da suke cikin yarda da walwala maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah. Tsananin walwala ba ta sa su yi sako, kamar yadda tsananin rayuwa ba ya sa su bijire ma Allah. Yayin da bawa ya samu lazuntar tafarki madaidaici cikin halaye guda biyu kishiyoyin juna, to wannan ya dace. Wa akmalahu ahmaduhu ablagha hamdan wa azka. Mala ya ce ina godiya ga Allah mafi isuwar godiya, mafi tsarkakuwan godiya. Wa akmalahu wa anma, mafi gamewar godiya, mafi hauhawar. Albarrul karim. Na ce da babu abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala, wanda shine albarrul karim, wato mai kyautatawa ga bayansa, mai baiwa, sannan kuma mai karamci gare su. Ar-ra'ufur rahim, mai jin kai da tausayi gare su. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malaka ina shaidawa cewa lalle shugaban mu annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Wannan su ne manyan siffofi guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buƙata sama da kowace siffa. Ka siffanta shi da cewa shi abdu ne, bawa ne ga Allah. Ka siffanta shi da cewa shi rasulullahi ne ko manzon Allah ne. Waɗannan siffofi guda biyu su ne abin da suke tabbatar da tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Mutumin da duk ya kudurta cewa matsayin manzon Allah abdu yake ga ubangijinsa, matsayinsa kuma rasulu yake ga ubangijinsa, to wannan ya dace da tafarki madaidaici. Domin wannan shine tsakatsakiya, kishiyar tafarkin Yahudu game da annabawansu, kishiyar tafarkin Nasara game da annabawansu. Yahudu sun mu'amalanci annabawa mummunar mu'amala, ba sa kudurcewa a zuci wannan annabi ne dan aike daga wajen Allah, da haka sai suka yi wa annabawa jafa'i, suka yi yunkurin yi musu izgili da rashin kunya, har ma suka kashe waɗansu daga cikin annabawan Allah, kamar Zakariya alaihi salam, kamar ɗansa Yahaya, kamar yadda suka yi yunkurin kashe annabi Isa, har ma suka yi da'awar kashe su.
Kashe shi Allah ya kare ta cikin Alqur'ani cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa tiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Da'awar su na cewa sun kashe shi, Allah ya kare su cewa shine ya ɗauke kayansa. To kaga mu'amalar Yahudu game da annabawa mu'amala ce ta yi wa annabawan izgili da ma yunkurin far musu da yi musu ta'addanci. Kishiyar haka Nasara mu'amalar su game da annabawa mu'amala ce ta ɗaukan annabi har a daidaita shi da matsayi na Ubangiji. Dan gashi suna itikadin annabi Isa alaihi salam menene? Suna itikadin ko dai dan Allah ne kamar yadda wadansu suka ce, ko su ce a'a salisu salasa na ukun alloli biyu ne, an fahimta ko shine na ukun su, ko kuma su ce a'a shi din ma shine Allah. Gaba ɗaya ƙungiyoyin Kirista ɗin nan rassan su ko tushen su guda uku ne. Imma wanda suka ce annabi Isa shi Allah ne, Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, ko wanda suka ce shi dan Allah ne, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, ko wanda suka ce shi na ukun alloli ne guda uku, wato Maryam Allah, Allah Allah kuma annabi Isa Allah, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To kaga da tafarkin Yahudu na yin jafa'i ga annabawa da tafarkin Nasara na ɗaukan annabawa a kai su matsayin Allah, waye dace da daidai? To shi yasa tafarkin musulunci shine tsakatsakiya. Idan ka ce Abdullahi kenan shi ba Allah ba ne ba. Idan ka ce Rasulullahi kuma cikin mutane shi ba gama gari ba ne ba, manzo ne na Allah. Ina ba kun fahimta. To shine addinin musulunci ya zanto addini na tsakatsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Lalle ana girmama annabawa, ana fifita su, ana darajanta su, amma duk da haka ba a kai su matsayin Allah. Da haka kowane annabi sai a ce Abdullahi, a ce kuma Rasulullahi. Ina ba ta mai son da kyau. Yace ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma bawansa, wa habibuhu wa khaliluhu. Ina tabbatarwa masoyinsa ne kuma khalil ɗinsa ne, badadinsa ne. Alhadi ila siratal mustaqim, kuma shi mai shiryar da mutane ne, mai yin kira ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa da'i ila dinin qawim, mai kiran mutane ne da wa'azi zuwa ga addini mai kake. Salawatullahi wa salamuhu ala nabiyina, da kuma sauran annabawa gaba ɗayan su, wa ali kullin, da iyalin kowanne cikin annabawan, wa sa'ir salihin, da sauran bayan Allah waɗanda suke salihai. Mabudi kenan da yi, sai bayani, sai ce amma ba'd, amma bayan abin da kuka ji a baya, faqad qala Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala ya riga ya faɗa cikin littafinsa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Hakika ban halitti mutum ba, ba halitti aljan ba, illa liya'budun, sai dan su bauta min ni kadai, inji Allah. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na bukatan wani arzikawa daga gare su, kuma ba na bukatan su ciyar da ni. Bambanci tsakanin mulkin Allah da mulkin mutane. Mulkin mutane duk inda ya kai ga bunƙasa, duk inda sarki ya bunƙasa, duk inda gwamnati ta bunƙasa, ba ta cewa ta yafe haraji. Sai ta karɓi haraji daga wurin kamfanoni, sai ta karɓi haraji daga ɗaiɗaikun mutane, sai ta karɓi kuɗin kasuwa da kuɗin shiga tasha. Kaga tana buƙatar mai kenan? A arzuta ta. Sarki kuma yana da gandun sarki ko wanda ake zuwa a yi masa noma, kaga yana buƙatar a ciyar da shi kenan. A ce dan adam shi duk yadda ya kai ga kamala, kamalar akwai na kaso a cikin ta, tunda yana da buƙata. Amma kamalar Allah ita ce kamalar da babu na kaso a cikin, dan shi baya buƙata. Da haka ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar su tara mun arziki, wa ma uridu an yut'imun, bana buƙatar su ciyar da ni. Malai ce wa hadha tasrihum bi annahum khuliqu lil ibada. Wannan bayani ne karara cewa bayi an halicce su dan ibada. Fa haqqa alaihim al-itina'u bima khuliqu lahu. Da haka sai ya dace gare su su kula da abin da aka halicce su domin sa, shine ibada. Wal i'radu an huzuz dunya bis zahada. Ya dace gare su kuma su kawar da kai daga sauran waɗansu kwaɗayi na rayuwar duniya. Wannan kawar da kai din ta hanyar zuhudu, irin zuhudin da ya dace da shari'a. Fa innaha daru nafadin la mahallu ikhlal. Dai ita duniya gida ne wanda yake na karau, ba gida ne na dindindin ba. Wa markabu uburin la manzil hubur. Wato wani mahayi ne wanda tsallake shi za a yi a wuce, ba zama, ba gida ne na zama ba na dindindin, ba gida ne na farin ciki ba. Wa mashra'un fisalin la mawtin dawam. Ita duniya titi ne wanda ake haɗuwa sannan a rabu. La mawtin dawam, ba ƙasa ce ta zama na dindindin ba. Falihaza kana al-ayqazu min ahliha. Da haka sai ya kasance farkakku cikin bayin Allah, cikin ma'abuta duniya, humul ubbad, su ne masu shagaltuwa da ibada. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhad, wanda suka fi kowa hankali su ne masu zuhudu. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa dan siffanta duniya da irin kawar da ke cikinta. Inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Sanin dai kadai kwatan kwatan rayuwar duniya tamfar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalafa bihi nabatul ardi, sai tsiro da ke fitowa daga cikin ƙasa ya garwayo da wannan ruwa, mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga cikin dangin tsiron da mutane ke ci da dabbobi, sai ya sa ƙasa ta yi yabanya kore tar gwanin ban sha'awa. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har ya zuwa lokacin da ƙasa ta ɗauki kyalinta, wa zayyanat, ta ci ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abuta cikinta suka tsammaci su kan shi kenan sun rabauta, su masu iko ne su juya duniya yadda suke so. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu kwatsam ya zo musu a wani lokaci na dare ko rana, faja'alnaha hasidan, sai muka mayar da ita kasa din ta zanto a bar girbewa, ka allam taghna bil amsi, kamar da dai jiya bata taba tabbatuwa ba. Kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla daki daki, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tunani. Ma'ana matsayin rayuwar duniya kamar matsayin alaƙar ruwan sama da ƙasa. Idan damana ta zo, ruwa ya sauka, ƙasa ta fitar da dangin tsirrai kwarratar gwanin ban sha'awa, yabanya, kayan abinci, ciyayi da sauransu. Amma da sauran ruwan sama ya yanke, damana ta riga ta wuce, da zarar ruwan sama ya yanke, damana ta kau, sai ga wannan ƙasa ta bushe, amfanin gonan ya bushe, yana kore, ya zama ruwan ɗorowa, ana nan sai ya zama karmami wanda iska ke ɗiban shi yadda. To kamar haka ne duniya sai ta cika da ado Allah zai take ta. Haka duniya take, ba gidan dawwama ba ne ba, sai ta gama cika da ado, inda babu titi an yi titi, inda ake da tsohon titi an yi sabo, gidan kasa an rushe an yi na siminti, komai sai ta gama cika da ado sannan Allah ya tashi ta daga. To shi yasa masu hankali duk yadda ta kai da ado, duk yadda suka same ta ba ta mantar da su lahirar. Sun riga sun san cewa duk yadda kake jin daɗin duniya, inda an ƙyale kama ba a ce ma a ƙwace maka ita ba, abu guda biyu zai kawo maka cikas: tsufa, mutuwa. Tsufa, mutuwa. Da kana ɗan shekaru 30, 40, 45, 50, duk kana jin daɗin rayuwa. Da ka kai 60 ka fara gangara kenan. Gishiri ya fara canjuwa ɗanɗanon sa kan harshen ka. Haka sukari, haka zuma, haka farfesu, ko menene ya fara canjuwa. Da zaran ka kai 70, 80, sai ga cewa ka fara zama kaya hatta ga mutanen gidanka, banda makwata, banda sauran abokai. To haka duniya take, da haka bata kamata ta shigar da mutum ba. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira. Malai ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa. Wa laqad ahsana al qa'il, hakika mai magana ya kyauta da yake cewa inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Wani mai hikima ne ke cewa inna lillahi ibadan futana, lalle Ubangiji ta'ala yana da waɗansu bayi masu basira, masu kaifin hankali, shine futana, jam'i na fatin. Sallaqu dunya, sun yi wa duniya saki uku, wa khaful fitana, sun tsoraci fitinar ta, nazaru fiha, sun yi kallo cikin duniya, sun yi nazari cikin lamarin duniya, falamma alimu, yayin da suka gane cewa annaha laysat li hayyin watana, lalle ita ba gida ne na dindindin ba ga rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka mayar da duniya tamfar wani teku mai tumbe, mai ambaliyar ruwa, wattakazu salihal a'mali fiha sufuna, suka riki kyawawan ayyuka a matsayin shine kwale-kwalen da zai fitar da su daga wannan teku. Kaga akwai hikima cikin wannan magana. Malai ce fa idza kana haluha ma wasaftuhu, idan halin duniya shine abin da na siffanta maka, wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, mu kuma halin mu da abin da aka halicce mu domin sa shine abin da na gabatar maka, fa haqqa al mukallafi an yazhaba bi nafsihi mazhab al akhyar. Ya dace ga dukkan wanda yake mukallafi. Mukallafi shine dukkan mutumin da yake da siffa guda biyu: farko ya balaga, na biyu yana da hankali. Mutumin da bai balaga ba ba a kiransa mukallafi, dokokin musulunci ba sa hawa kansa a dole. Mutumin da ya balaga amma baya da hankali, yana da tabuwa a cikin kwakwalwarsa, shi kuma ba mukallafi ba ne ba. Dan haka ya dace ga dukkan wani mai mukallafi an yazhabu bi nafsihi mazhab al akhyar, ya tafiyar da kansa a matafiya ta zababbun mutane, wa yasluka maslaka ulil nuha, ya riki tafarki irin tafarki na ma'abuta hankali, wal absar, ma'abuta basira, wa yata'ahhaba lima ashartu ilayhi, yayi tattali, yayi tanadi domin abin da na masa ishara gare shi, wa yahtamma lima nabbahtu alayhi, ya kula ya bayar da muhimmanci game da abin da na fadakar akan sa cikin abin da ya wuce baya. Wa aswabu tariqin lahu fi zalik, Mafi dacewar hanya da za ta tsora shi akan haka, wa arshadu ma yaslukuhu min al-masalik, mafi dacewan tafarkin da zai riƙa cikin dukkan waɗansu tafarkai, at-ta'addubu bima saha annabiyina sayyid al-awwalina.